Kwashe.
Dan Allah jama'a, tafa musu.
Ke.
A thank you, DJ Kwame.
Kwashe na ce.
Jama'a, ba raba amarya da ango, amma nan za mu ɗan raba su na sakan 2 kacal.
Tattara.
Za mu so mu gani tsakanin amarya da ango waye zai fi yawan masoya. Saboda haka ango, ka zo daga nan gaba.
Kwashe, kun ce man wai menene? Ku bari to a zo a
Ango, zo daga nan.
In an washe kuɗin yanzu shirme za su kana ce mai dan me a bari. Akwai wanda suka yi su san kuɗin wallahi a nan wurin. Wallahi suna nan suka yi nan neman su aka yi karasa.
Za mu so mu gani tsakanin amarya da ango waye zai fi yawan masoya. Saboda haka DJ, muna buƙatar ka ba mu waƙa mai imani amma mara hankali. Ka gane? Domin Kai, ina abokanan ango?
Da imani.
Kada ku bari mutanen amarya su fara fitowa. Ku zo ku nuna ma ango lallai yana da yawan masoya shi ma. Domin na san to bari dai mu gani. Da Allah ba su wuri, ba su wuri, a ja daga baya. Ango, ka dinga motsa jiki mana. Yawwa. A'a, har masoya amarya sun fito. Sun fara fitowa, na sani. Sai ga masoya ango. Ga iyayen ango nan su fara fitowa. Yawwa, haka muke so. Ina abokan ango? Yawwa, ga su nan su fitowa. Ina masoya amarya? Ina masoyan amarya? Ina masoyan ango? To, ga mutanen ango. Su ma ga mutanen amarya nan fitowa. Lalle haka muke so, abin ya yi kyau. This is very beautiful. We have the family members of the groom and dressing with the groom. And we have the family members of the bride, the dressers supporting the bride. This is very, very beautiful.
Anya ba kamar ya tsaya ko?
Kai. Abin da mamaki. Allah, yara yaran nan su fita. Allah, a dinga buɗewa a bar photographers su aiki su don Allah. Muna kara photographers don Allah. A dinga ba su wuri.
Suna kira na waya. Hajiya. Hajiya. Hajiya.
Yawa, a bar amarya da ango kawai.